To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu shahararren jarumin Kannywood ɗin nan mai suna Lilin Baba ya kai ma Adam A. Zango ziyara a asibiti bayan ya yi haɗarin mota. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan dai Adamu Zango ya taso daga Kaduna zai zo jihar Kano, sai ya samu haɗarin mota a kwanar Ɗangora. To sanadiyyar wannan haɗarin mota ne ya ji munanan raunuka. To bayan an samu wannan haɗari kuma, mutane waɗanda suka kawo mishi gudunmawa a wannan guri, maimakon lalle su taimake shi dan Allah dan manzon Allah, ashe ba taimako ne ya kawo su gurin ba, inda suka sace mishi kuɗi da ya kai kimanin 400,000, sannan kuma suka sace mishi babban wayar shi Samsung. Daga bayan nan kuma sai suka nemi mota inda suka ɗora su zuwa asibiti. To bayan an je asibiti ne fa ya farfaɗo, sannan ya nemi waɗannan kayayyaki gaba ɗaya babu. Kamar dai yadda kuke gani, kun dai ga yadda aka nuna hotar motar nashi inda ta yi kwatsa-kwatsa a kafafen sada zumunta, wanda dai wannan labari duk mai hawa kafafen sada zumunta zai iya samun wannan labarin na abubuwan da ya faru. To kuma Adam A. Zango lalle kowa ya san shi da Lilin Baba sun kai matuƙar shekaru ba sa shiri, kuma wannan abu ya faru ne sanadiyar auren Ummi Rahab, wanda tun a wancan lokacin lalle Adam A. Zango ya so ya auri Ummi Rahab a matsayin wadda ya ɗauke sa ‘yarsa, amma dai ba ‘ya ce ta cikinsa ba, domin dai lalle tun tana yarinya ƙarama Adamu Zango yake sa ta fim har ta kuma zo ta girma. To daga baya kuma Adam A. Zango ya nuna cewar lalle yana son ya aure ta. To amma kuma ina, wannan yarinya sai ta bijire mata, domin kamar yadda Hausawa suke cewa, ido wa kare na wanda nake gani kullum. Ta ce lalle fa ba za ta auri Adamu Zango ba a wancan lokaci. To abin da ya ɓata ma Adamu Zango kenan har suka kama faɗa da shi da Lilin Baba. Wannan tun a wancan lokacin lalle ba a samu shiryawa ba sai a wannan lokaci. To bayan ya kai mishi wannan ziyara, abin da ya ba mutane mamaki, inda aka ga Lilin Baba ya tafi da jama'a da dama, sannan kuma ya ɗauki matar shi Ummi Rahab, sun je kafa da kafa har wannan asibiti, inda aka ga wani faifan bidiyo ya fita inda aka ga Adamu Zango yana gaisawa da Lilin Baba da kuma wannan matar shi Ummi Rahab da kuma sauran mutane da shi kan shi Lilin Baba ya tafi da su. Hatta Aminu J Town, wanda ake ganin a shekarun baya lalle ya sha fitowa yana zagin Adam A. Zango haka kawai ba tare da ya mishi laifi ba, a wancan lokacin har Adamu Zango ya fito ya magana inda ya ce gaskiya shi Aminu J Town bai san shi ba kuma bai taɓa ganin shi ba, amma kuma Aminu J Town ko da wani lokaci yakan fito ya ma Adamu sharri saboda neman followers. Kuma irin waɗannan abubuwan da dama idan kuka lura, yanzu 'yan arewa mu ba abin da ba sa yi akan dai kawai su trending a kafafen sada zumunta. Wani sai ya zo ya zubar da mutuncin kashi, ya zubar da mutuncin iyayensa, domin dai ko cikin satin nan kuna ganin abin da ya faru inda aka samu wani yaro ya fito kuru-kuru yana zagin mahaifiya, wanda wannan abin da dama ya ba mutane mamaki, inda ake ganin cewar lalle daga Allah sai manzon Allah sai kuma uwa sai uba. To amma kuma a ce wai an ga kuma mutum ya fito yana zagin iyayensa, lalle wannan abin ya ba mutane matuƙar mamaki. To amma kuma abin da zai baka haushi shine duk da wannan yaron ya fito yana zagin iyayensa, shine kuma sai aka ga Aminu J Town lalle ya saki wani faifan bidiyo inda aka ce wai yanzu ana neman wannan yaron ya zo ya faɗi matsalolinsa domin a biya mishi. To kaga irin waɗannan mutanen masu taimako ba dan Allah nan ba, lalle suke lalata tarbiyyar mutane. Kamar yadda wani ya faɗa a baya, lalle ya ce ya kamata irin waɗannan mutanen lalle a dinga kama su. Ga waɗanda suke karatun Alƙur'ani nan kullum dare, safe, rana, wasu manyan malamai ne ma suna neman mota za su dinga hawa domin su shiga ƙauyuku su musulantar da arna, amma ba za a ɗauki taimako a ba su ba. Wasu wanda zai fito a kafafen sada zumunta ya zo ya zagi iyayensa, ko kuma a'a ya fito ya yi wanka da kwata, ko dai ya zo ya wani abu na rashin hankali wanda ma ya saba ma Allah shi kanshi wannan abun, amma kuma sai ga wai irin wannan ne za a ɗauki taimako a bashi saboda wawanci kuma saboda daƙiƙancin da mutanenmu suke fama da shi a ƙasar nan. Idan taimako za ka yi dan Allah, ga yara nan almajirai waɗanda ma suke bara, ko kuma ga marayu nan wanda duk za ka ɗauka taimako ka basu, amma baka ɗauka ka basu ba sai irin waɗannan wanda in ka basu ma babu lada kuma ka taimaki aikin ɓarna ne. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Alhamdulillahi, yau mun je asibiti domin duba Adam A. Zango sakamakon accident ɗin da ya samu a tafiyar shi daga Kaduna zuwa Kano. Yau mun je mun duba shi a asibiti. Wato jama'a, dalilin sa zan muku wannan bidiyo shine a wajen wannan dubiya akwai abubuwa da suka faru guda biyu, akwai na bakin ciki, akwai na farin ciki. Abin da ya faru na bakin ciki shine, a ya haƙuri, duk da an ce min Aminu karka posta wannan bidiyo, amma zan posta ne saboda ina buƙatan al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na bakin ciki, ina kuma buƙatan al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na farin ciki. Zan fara da abin da na gani na bakin ciki. Abin da gani na bakin ciki shine halin da muka ga Adam A. Zango yana ciki. Gaskiyar magana, Adam A. Zango ya yi accident kuma ya jigata, kuma Allah ya jarrabe shi ya ji ciwo musamman a kan shi.
Da wannan muke roƙon al'umma masoya Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa yana da irin albarkar da Allah ya sa a bakin shi, da mu fito mu taya Adam A. Zango addu'a, Allah Ubangiji ya bashi lafiya, Allah ya sa kuma wannan kafara ne, Allah kuma ya tsayar haka. Da wannan nake roƙon masoya Allah, masoya Annabi, masoyan Adam A. Zango da ku fito ku taya Adam A. Zango addu'a. Adam A. Zango ya ji ciwo, duk da yana matuƙar ƙoƙari wajen ya ɓoye wa masoyan shi irin girman abin da ya same shi saboda kar ya ɗaga musu hankali. Adam A. Zango ya ji ciwo, duk masoyin Adam ya fito ya mai addu'a, ba mu san bakin wa ke da alkhairi ba. Abin da ya faru na farin ciki kuma shine an ɗauki tsawon shekaru ba a ga maciji tsakanin Adam A. Zango da Lilin Baba sakamakon wani ɗan saɓani da ya shiga tsakani. Amma sanadin wannan accident ɗin da ya faru da Adamu, Lilin Baba da ya gani ya yi tattaki kuma ya jagoranci mutane da dama saboda a je a gaida Adamu, wanda sanadin wannan gaisuwa yau an yi sulhu, an gaisa, an yi mu'amala mai kyau, an yafi juna, wanda dukkanmu da muka je gun mun ji daɗi. Akwai Boloko, hadimi ne ga Adam A. Zango na tsawon shekaru, shi ma wata saɓani ta gifta tsakaninsu. Sanadin wannan abin da ya faru da shi, Lilin Baba ya ɗauki Boloko ya kai shi har gun Adamu, ya ba shi hannu ya ce a gaisa Adamu, a yafi juna, duk abin da ya faru kuskure ne da kuma rashin fahimta, wanda kuma ko kai da waye saɓani na iya shiga, haka Allah ya so. Allah kuma ya sa sanadin wannan abin da zai faru da kai shine sanadin da Allah zai daidaita ka da kowa. Boloko ya ce an yafe wa juna, wannan abin ya mana daɗi. A yau mun je asibiti da Lilin Baba da Adam A. Zango da Boloko da sauran al'ummar da suke da saɓani da Adam A. Zango ta ɓangaren Lilin Baba. An yafi juna, an kuma yi musabaha, an yi kuma mu'amala mai kyau wanda mu ya mana daɗi. Sanin kanmu ne cewa Lilin Baba na da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Adam A. Zango. Haka Adam A. Zango yana da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Lilin Baba. Amma sakamakon abin da ya faru, an ɗauki tsawon lokaci ba a ga maciji. Amma saboda kyan hali na Lilin Baba, ya ga cewa Adamu ga abin da ya same shi, ya kamata in ajiye duk abin da ya faru tsakanina da shi in zo in jajanta mai, saboda ni ma Lilin Baba ina tuka mota kuma ban fi ƙarfin Allah ya min irin wannan jarabawan da ya masa ba. Lilin Baba, ka kai mu kira ka gwarzo, kuma wannan abin da kai shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. A duk lokacin da kake mu'amala da mutum, ko da kuna da saɓanin, abin farin ciki ya same shi, ka jajanta mai, ko in ce ka taya shi farin ciki. Haka akasin haka ya samu na baƙin ciki, ka je ka ajiye wannan matsalar da ke tsakanin ka da shi ka jajanta mai. Lilin Baba ya yi abin da ko Allah subhanahu wata'ala yana son haka, Annabi ma yana alfahari da mutumin da yake iya ajiye duk wani saɓani ya zo ya sa a yi. Wato ko yau mun yi farin ciki, Sazisu ya je, Alfazazi ya je, Lilin Baba ya je, ni ma na je, Yariman Zamani, su Zifa da sauran al'umma duka. Lilin Baba ya kira mu daga Abuja ya ce ku taso ku zo mu je mu gaida Adam A. Zango. Musamman kai Aminu, kowa ya san irin saɓanin da ke tsakaninka da shi, so nake ka je ka bashi haƙuri. Lilin Baba ya gaya mun, kuma mun je mun aiwatar da abin da yake so, kuma abin da Allah yake so ne. Allah ya saka wa Lilin Baba da alkhairi. Adam A. Zango, Allah ya bashi lafiya, Allah ya basa lafiya, Allah ya sa kafara ne. Wannan shine.